Ku yi haƙuri da abin da za ku ji. Kwanan nan na yi treating wani case da uba, ku saurara ku jiya, ku san cewa bala'in da muke ciki a ƙasar nan, masifar da muke ciki a ƙasar nan, fa bima kasabat aidina ne, da abin da hannunmu ya tanada ne. Uba ne malam ya kori matarsa ta aure. Akwai wata matar da ta mutu ta bar yara 'yan mata, ita ta mutu, don haka yayyo aure. Wani abu ya shiga tsakaninsa da matarsa, sai ya sallame ta, sai ya zama yaransa 'yan mata su suka saura a gidan. Don haka sai suke masa abinci. Ku kula da wannan case ɗin. Yaransa 'yan mata suke masa abinci. Kurin sai ya zaɓi ɗaya babbar yarinyar a cikin 'ya'yansa, sai ya ce ta dawo ɗakinsa. Wallahi ya ce ta dawo ɗakinsa. Kamar yaya? Ya ce ta dawo ta rinka kwana a nan. Ita take abinci, ita take kaza. Daga ƙarshe ya wayi gari wannan yarinyar ya ce mata in ta yadda ta fallasa shi sai ya kashe ta a ɗakin nan, kuma sai ya tsine mata albarka. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana lalata da yarinyar nan, ya mai da ita matarsa, ‘yarsa ta cikinsa, ya mai da ita matarsa. Waccar kuma tana ta kira a yi kome a dawo da ita, ya ƙi dawo da ita. ‘Yar ta bugo waya tana neman tallafi da taimako, ya za a yi? A taƙaice sai da ya mata ciki. Shi ne aka rasa ya za a yi. Ta je aka ce to ki je ki gaya masa cewa ya miki ciki. Ta je ta gaya mai, sai ya ce to me? Ya ɗauke ta da kansa ya kai ta wurin likitoci masu zubar da ciki. Kun san akwai su da maza da mata da ba sa tambayan me sababin zubar da cikin. Aka yi mata allura, aka karɓar mata magani, aka yi flushing ɗin cikin na aka zubar da shi. Ka san me mata na gaba? Sai kuma ya ɗauke ta ya kai ta asibiti ɓangaren family planning, ya sa aka sa mata me suna wani abin da ake sa a dantse, ya sa mata implant, ya sake dawo da ita, ya ci gaba da alaƙa da ita. Wannan uba. So maganar ma a ce wai wannan zamani yanzu mutum zai sake ke uwa, ke nake tausayawa, ke nake tausayawa. Ki ja 'ya'yanki jikinki, ki kula da su. Maganan ki yi tafiya ki bar uba yana kwana da yaransa 'yan mata sai sati 2 za ki dawo daga biki, ba ta taso ba. Magana ki ɗauki 'ya'yanki 'yan mata kun tafi gidan yarki gidan biki, kina da yara 'yan mata, ai 'ya'yan yayyanki ne, a je gidan biki sati 1 sati 2, an je bakunta, an je hutu, an daina yi saboda fitina. Ɗan ƙanwarki zai iya neman yarki, ɗan yarki zai iya neman yarki. Yau ina mata za su sa kansu in har yau kika wayi gari baki da garanti akan mijinki? La ilaha illallah.